Sunan nasa. Stream yana yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. جماعة masu kallo da sauraro, mabiya fejin Sarki Zaki MKK, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka, kamar yadda aka sani cewa a wannan program ko wannan karatu namu tare da Saidi Malam Abbas Hussaini Sadauki, Sadaukin Faida, da yake zuwa muku duk sati don ba da tukwici ga karatun da Malam Triumph yake yi a fejin su na Isha FM, wanda an san duk sati adatan muna zuwa, idan yayi Litinin za mu zo Talata ne. To wannan lokaci da ya zo lokacin azumi, mun tafi hutun azumi kamar yadda shi ya tafi hutun azumi, ma muka tafi hutun azumi, aka je aka yi ibadu, to kuma karatu ya dawo. Alhamdulillah, ya yi abun nan ɗinsa jiya, ya gabatar da program ɗinsa jiya. To kamar yadda aka sani adatan idan ya yi mu ma za mu yi, amma na ji sanarwa yana sanarwa da cewa, ko suna sanarwa da cewa a jiya, idan mun kalla jiya Lahadi, to ba wai za su ci gaba da yin Lahadi ba, za su dinga yi Asabar ne. So haka mu kuma insha Allahu daga wannan satin, insha Allahu in sun yi Asabar sati mai zuwa, mu kuma Lahadi za mu dinga zuwa a daidai a lokacin da muka sa na asalan, shine ƙarfe 9:30 insha Allahu. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, kamar yadda sanarwa aka gani tun shekaran jiya, aka sanar da cewa za mu yi karatu jiya, kuma shi mallam ya ɗaga nasa ya zamanto sai jiya ya muka yau. To za a ga cewa kuma lokacin da muka sa ƙarfe 9:30 yanzu mun riga mun wuce, mun ƙara awa ɗaya kenan da wasu mintuna. To wannan ba wani abun nan ba ne illa matsala ta network da aka sani, kayan sadarwar ne suke ta ba mu matsala, suke ta ba mu matsala, da ni ɓangaren nawa da kuma shi ma ɓangaren shi malam ɗin. To shine dalilin da yasa muka makara, saboda haka muna neman afuwa ƴan uwa, ai mana afuwa, ai mana afuwa. Amma insha Allahu a sati mai zuwa ƙarfe 9:30 insha Allahu muna da rai da lafiya za mu ɗora adatan. Yau insha Allahu za mu tashi tukwici na 32. Abin nufi kenan mun yi guda 31 da suka wuce. Yau in Allah da za a yi 30, za mu yi na 32. Ba mu sani ba me za mu ji. Za mu ji canji ne tunda an samu hutu, an yi dogon hutu na azumi. A shi akramakallah Malam Lawan Triumph ya yi kaman ko ya yi wani nazari ne, ko za mu ji wani canji a salon karatun da yake yi a baya, ko kuma yaya? Wannan dai in muna tare da ku masu kallo za mu ji insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba zan haɗa mu da malam. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Gyara waya ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan karatu namu a wannan feji mai albarka na Sarki Zaki, karatu mai sunan Tukwici zuwa ga Lawan Triumph bisa karatukan littattafa guda biyu da yake yi, littafin Jawahirul Ma'ani da kuma littafin Al'uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh Islam Ibn Taymiyyah. So wannan karatu namu, kamar yadda aka saba, duk sanda yayi karatu washe gari muke bin sa sau da ƙafa. In yayi yau sai mu yau, in ma ya ja mu wata rana mu ma mu ja shi sai mu jawo. In ya dawo wannan mu ma mu dawo, da uzure uzuren mu da sabgogin mu da komai duk ana da su. To amma saboda muhimmanta da'awa, in ya canza ranar mu ma mu canza. Wannan dawowar da suka yi sai suka ce sun canza Asabar. Suka dawo Asabar, daren Asabar mu na kai har dare har kusan 12 ina ta hawa pejin Isha FM, ina ta hawa, na ga ba karatu duk da sun saka sanarwa daga baya.
So ba su yi Asabar ɗin ba, suka ce za su yi Lahadi. To jiya Lahadin da suka yi kuma, to duk abin da muka yi muka ce to za mu yi ƙoƙari dai yadda aka saba ɗin, in yayi yau ba shi amsa. So yau muna 21 ne ga watan 23 ga watan Shawwal 1446 hijira, 21 ga watan 4 2025 miladiya, kuma zama na 32. Amma su za a ji suna zama na 33, sai a ce to ya ake suka tsere mu da zama ɗaya? Ta yadda suka tsere mu da zama ɗaya, akwai zaman da Lawan Triumph ya wanda ba littafin Jawahirul Ma'ani yayi ba, ba littafin Al'uqudud Durriya yayi ba. Wata matsala ya ɗauko daban wadda take wajen waɗannan littattafa guda biyu ya tattauna ta. Da haka su suna irgawa da shi a matsayin karatun darussan wannan, mu kuma ba ma irgawa da shi, dan ba mu saurari wannan karatun ba, ba mu bi shi ba, saboda ba haka aka yi ba. Lokacin an ba wa waɗannan littattafai guda biyu ne, kuma lokacin da za a yi gabatarwa ba a sanar cewar za a dinga ratso da wasu mas'aloli ko wasu littattafai cikin wannan karatun ba. Don haka mu ba a yi sharaɗin haka ba, mu kuma muka cire wannan a matsayin lissafin karatu. Iya karatun da aka yi na Al'uqudud Durriya da Jawahirul Ma'ani 32 ne. Mu yau muke na 32 zaman, su kuma jiya suka yi zama na 32. Da haka dan ka a dinga samun iskali wajen cewar ya a to an ji sun ce 33 nan kuma an ce 32, ko tsohon karatu ne ko kuma ya ne, shi yasa muke warware wannan. So sannan amsa da Sayyidi Malam Ibrahim Salisu ya yi min shine wataƙila ko an samu canji ko ba a sami canji ba. So kafin na amsa tambayar, abin da zan fara da shi na farko shine mu mana murna ta kammala wannan ibada ta wannan azumi da muka yi lami lafiya. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah kuma ya maimaita mana. Sannan kuma wajibi mu saki saƙo mai zafi daga wannan majalisi namu mai albarka game da sha'anin ECOWAS da suke so su shigo hurumin da ba nasu ba. Muna Allah wadaran wannan abu da suke so su kawo. Ba su da wannan hurumin da za su zo su ce mana ga yadda za mu gudanar da addininmu. Ku yi addinin ku, mu ma musulmi ku bar mu mu yi addinin mu yadda ya tanadar mana. Ba wani uban da ya isa ya zo ya ce mana ga abin da yake so ya zo ya tsara mana, musamman a wannan janabi mai girma. A wannan janabi mai girma, to abin da shari'ar mu ta ce mana, to ba abin da wanda zai zo ya kawo mana wani shirman banza da za mu saurare shi da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan mummunan ƙuduri naku ba zai cimma nasara ba, kuma ba za mu gushe ba muna yin ahir ga shugabanninmu. Wallahi tallahi muna musu ahir, kada su sake ko da wasa su fito su gwada cewar za su saurari ma wannan shirman da shiriritar. Idan ba haka ba, siyasa ake yi, so za mu fito mu zama 'yan siyasa a wannan lokacin. Daga ran da kuka ce za ku shiga cikin wannan red line ɗin, to za mu shigo mu shiga 'yan siyasa, kowaye sai mun ga ya sha ƙasa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. In mutum ya ce zai, wanda ba ma fatan haka, ku yi harkokinku na siyasa, amma wannan red line ɗin kada mutum ya sake ya shigo shi. So wannan kenan, wannan saƙon kenan da muke tafe da shi. Sai kuma kai tsaye za mu shiga cikin karatu saboda ba mu da isasshen lokaci. Muna so mu ɗan tattaɓa, mu ɗan shashafa kan malam ɗin, mu ɗan babbashi tukuici a gurguje a gurguje, sai mu wuce kuma sai majalisi na gaba insha Allah ta'ala. Saboda haka sai a fara saka mana bidiyoyi kamar yadda aka saba. Amsar da zan ba da bata canja zani ba, yadda dai aka san ana haɗuwan nan ana bata canja zani ba. Yadda ka san dai ana kwaɓa kwaɓan nan, ana tufka tufkan nan dai, har yanzu ana nan ana yi. Gaskiyar magana ana ta tatata, ba mu san sanda za a fara, ba mu san sanda za a fara tafiya ba dai. An kusa shekara ana karatukan nan, amma dai har yanzu bata canza zani ba sam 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 sam. Amma dai
irin dai kaman kusakurai irin na baya dai da muka saba su ake yi.
Irin sun dai ana nan ana yin
da nahau da fassara ba daidai ba.
Irin su ana nan, kana nan da su a wayarka yanzu nan, kana nan duk an tutturo maka su zaka.
To ai ni na zata an samu time, duk da dai cewa azumi ne, lokacin ibada ne, ko na san ba za a ƙi tafsirai ba, amma dai bayan sallah ai ya kamata a iyaka hutun nan an karance littattafan gabaki ɗaya, in nazarce nazarce za a yi a yi su. Amma dai bara mu ji.
A to in to audio na farko ma zai gwada maka kamar ma ba a ma san ma me manufar yin littafin Al'uqudud Durriya din ba ma gaba ɗaya.
To bara mu ji.
Eh, yawwa.
To da haka za mu tashi matashiya wacce Ibn Abdulhadi ya kira ta da audatun ila tarjamati Shaykhul Islam. Kome zuwa ga tarihin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Daman dai littafin gaba ɗaya an gina shi ne akan haka. To sai dai wani lokaci akan ɗan tsahirta, akan ɗan taɓa alli da waɗansu abubuwa masu fa'idoji wanda su ma suna da alaƙa da haka ɗin. To da haka yanzu za a komo tsantsagwaron tarihi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kamar yadda shine makasudin littafin.
To an ji wannan gaɓoɓin guda biyu. Littafin gaba ɗaya an gina shi akan tarihin Ibn Taymiyyah. Littafin tarjamar Ibn Taymiyyah shine makasudin yin littafin.
Mun ji wannan.
To kaga nan ai an hwaɗa yi.
Shi littafin al'umma.
An hwaɗa yi. To ko daga sunan yaya? Fi tarjamati Sheikh Islam bin Ahmad ibn Taymiyyah ko kuma fi manaqibi.
Gaskiya ne. Manaƙibi.
Me bambanci tsakanin tarjama, me bambanci tsakanin tarjama da manƙaba? Akwai bambanci, shin abu ɗaya ne ko abubuwa ne daban-daban?
Akwai bambanci mana.
To kaga
Shi tarjama ai shi ne kaman tarihin mutum ko?
Yawwa, sai
Manƙaba kuma kaman karamomi da darajoji da abu matakai misali na ɗaukaka da girma da mutum ya samu ko a duniyance ko kuma a addinance.
yawwa Yawwa sayyidi. So kaga inda aka waɗi, sai aka ce dama wai tarjamar littafin, wai littafin gaba ɗaya dama tarjaman Ibn Taymiyyah shine a kansa aka yi, kuma shine jigon littafin. To shin wannan abin da Honorable ya faɗa, yaya za mu masa raddi a kai? Cewar dama littafin Al'uqudud Durriya gaba ɗaya an gine shi ne akan tarihin Ibn Taymiyyah. Gaskiyar magana wannan faɗuwa ce. Littafin da kake karantawa baka san meye gayar malamin da ya littafin, wanda su ne mabadi na kowane fanni ana faɗan su, kuma sannan mai littafi in zai yi bayan ya faɗi unwani, yakan faɗi ahadaf, yakan faɗi ahammiya, me muhimmancin littafinsa, me manufar sa ta yin littafin, me kuma yake so ya cimma a littafin. To gaskiya in ka kalli littafin Al'uqudud Durriya zaka samu abubuwa guda biyar. Abubuwa guda biyar su ne jigo na samar da wannan littafin. In za ka yi magana abin da yake jigo na littafin Ibn Taymiyyah na farko, shaura ka iya cewa da hashiya ne ko ka ce reshe ne, shine na farko fito da falalar Ibn Taymiyyah da bayyana matsayinsa da darajarsa, bayyana adalcinsa, iliminsa, gudun duniyarsa, sadaukantakarsa da tsayawarsa kan gaskiya da waye. Dukka dunkule sai ka ce bayyana dai manƙaba ta Ibn Taymiyyah, daraja, wanda dama sunan littafin kenan. Abu na biyu, a cikin Al'uqudud Durriya akwai raddi ga abokanan jayayyar Ibn Taymiyyah ta hanyar me?
Na'am.
Ta hanyar ciro labarin rayuwarsa da munazarorinsa, kamar yadda ya karanta munazarorinsa da Ibn al-Murahhil, wanda su ne aka ɗau lokaci ana yi, wanda ya daɗe yana yin su da shi da Ibn al-Murahhil ɗin, wanda suka yi ta wahalar da malamin. Shi honorable sun ba shi wahala wannan munazarorin, mabahasi ɗin nan sun wahalar da shi ƙwarai, ya da ku a gurin ƙwarai da gaske. So na biyu kenan, wato bayyana munazarorinsa, talifinsa.
Irin mawaƙif na Ibnu Taymiyya, irin wato wata matsaya da ya dinga ɗauka akan wasu al'amura da kuma ambatan wanda suka yabe shi cikin malamai. Sannan na uku wato shine batun tarihi. Tarihi shine tarjama. Na ukun ba shine tarjamar wadda shi ya ce wai gaba ɗaya an gina littafin ne akan tarihi, wanda kuma ba haka ba ne, an gina littafin ne akan ambatan darajar Ibnu Taymiyya. Shi tarihi hashiya ne. So tawsiqin tarihin Ibnu Taymiyya ta hanyar cirato labaran rayuwarsa da shauran abubuwan da ya gudana, kamar yadda yake kawo nasu Ibnu Abdulhadi, ai ba Ibnu Abdulhadi ba, Imamu Zahabi da shauransu, maganganunsu akan wannan. Sannan abu na huɗu, bayyana wasu ɓangarori na Ibnu Taymiyya wanda ya fice a cikinsu, kamar ibadarsa, tawazu'unsa, jihadinsa, alaƙoƙinsa da gwamnati, hukuma, da kuma alaƙarsa da gama garin mutane. Sannan abu na biyar na jigon littafin Al'uqudud Durriya, cewar gaba ɗaya bayan duk wannan abubuwan, wani saƙo Ibnu Abdulhadi yake so ya nuna maka? Yana so a koyi da Ibnu Taymiyya
Shikenan.
A matsayinsa na malami mai gyara a idon su, mujahidi wanda ya haɗa tsakanin ilimi da aiki. Wannan shine abin da, wato wannan shine abin da zaka iya cewa talkisin abin da yasa aka yi littafin Al'uqudud Durriya. Amma a ce gaba ɗayan littafin an gine shi ne akan tarihin Ibnu Taymiyya, ka faɗi wannan a jami'a ka faɗi wallahi. Ba wata musamaha da za a yi ma. Amma dai a ɗakin matarka nan kana karatu wannan ka abin nan. Amma dai wallahi a jami'a a ce menene meye gayar Ibnu Abdulhadi na tara littafin Al'uqudud Durriya fi manaqibi Shekul Islam, ka ce ai gaba ɗaya ya gina shi ne akan tarihin Ibnu Taymiyya, wallahi mutum ya faɗi wannan a jami'a dai, wallahi ba gani wai kana limanci a Tirayen ko a ina ne, wallahi ba ruwan su nan za su kafta ma katuwar kari.
Na zata shi Lawan yana, an ce lecturer ne na koyarwa.
Oh, lecturer ne?
A na zata na ce ai.
To wallahi ni ban da masaniya akan issues ɗin abubuwa ɗin na rayuwarsa na irin waɗannan. Ni dai wannan karatun da ya shigo ni a nan ta nan nake sanin sa. Nake sanin nauyinsa da ƙwarinsa da rauninsa da waye. Ta nan ka san dama in kai shiru sai ba wanda zai gane waye kai me kai. Amma da zarar ka
buɗe lakam ujibun.
Yawwa.
Ziyadatu aw naqasuhu
takallu. Ji Zuhair bin Abi Sulma. Yawwa, to ka gani. To haka ne, inda yayi shiru duk ba mu san wannan tsaraicin nasa ba. So amma da ya fito ya ce a'a shi malami ne, gwani ne shi, masani ne shi, ya sani, ya iya, ya huta. To shine muka ce to bari mu dan bi honorable mu ga shin abin da yake, yawwa, shin abin da yake faɗa ɗin haka ne ko kuwa da'awa ce. To gaskiya zuwa yanzu dai kaga mu a hannunmu, ba a wani guri ba, a hannunmu wanda mu a ɗariƙa ba mu ma kai kwaikwaye ba, ko ƙwanmu ma ba a yi ba. To ga shi yadda yake shan wujijjiga. To kuma ina ga kuma wanda ba mu ba.
Ina ga kwaikwaye ko ƴan tsaki.
To shi ne, ina ga ƴan tsaki kuma ina ga kuma wanda suka isa tara.
Zakaru kenan.
Yawwa.
Bara mu je na biyu.
To sai a je na biyu.
To.
Wani ke in kamo littafin a ina muke nema.
Wa jasara huwa alaiha, amma shi ko Ibnu Taymiyya ya zage dantse wajen faɗar haka, ma'ana bai yi shayi ba. A wata nuskar wa hasara, ya zage dantse ya natse ƙwauri alaiha akan faɗa, hatta qama alaihi khalqun min ulama'i Misr, har sai da ta kai wani.
To kaga nan wa jasarahu alaiha, gaskiya jasara ne fi'ilin, ba jasara ba ne. Wa jasara huwa alaiha.
To fa wa ya ta kenan.
Ibnu Taymiyya ya zage dan yawa wajas, ya ce wa jasara ko wa jasara huwa.
An koma
Wasu malaman suna tsoron su bayyana mas'alolin, amma shi Ibnu Taymiyya wa jasara huwa alaiha, shi kuma Ibnu Taymiyya wato ya tsaya ya kafu akan cewar lallai ya dage sai an yi abin da ya kamata, ba tsoro kenan. So amma shi kaga honorable ya ce wa jasarahu, to da ya ce wa jasarahu, to kai a dai ce huwan ya bi.
Wannan jan baƙi ne ba daidai ba kenan.
Yawwa, wa jasara jan baki ne nan aka yi yadda aka yi fassarar daidai ce, amma kuma jan bakin gaskiya ba ɗauri ne akan sin almuhmala ɗin ba, sun ƙeƙashashiyar fatha ce, maftuha ce ita ma. Wa jasara za a gani, ba wai wa jasara.
Na
Ƙwarai ko nan honorable an ɗan auna.
Za mu ji na gaba.
Saɓani kowa sai ya rubutu na ilimi dan yan baya su amfana, kuma ya baje kolin hujjojinsa.
Yawwa to.
Sai ce wa huwa sabitun la yudahin. Duk da haka Ibnu Taymiyya ya kafe akan fahimtarsa da hujjojinsa da dalilansa, la yudahinu, baya wa kowa kara ta fuskar ya saki hujjarsa da abin da ya fahimta dan wani. Wala yuhabi, kuma baya tsoro. Bal yaqulu al-haqqa al-murra alladhi addahu ilayhi ijtihaduhu, bal bari dai ma yaqulu al-haqqa, yakan faɗi gaskiya, al-murra mai ɗaci, alladhi addahu ilayhi ijtihaduhu, wanda ijtihadinsa ya kai shi gare ta. Ma'ana koda tana wasu ɗaci to shi yana iya faɗa. Wa hiddatu zihnihi, kuma kaifin kwakwalwarsa ta kai shi gare ga gano hujja. Wa sa'atu da'iratihi fi sunani wal aqwali, da kuma yalwan nan ta karaɗewarsa cikin sunnoni na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun malamai.
So nan akwai mudahana, ya ce kara.
Na'am.
Anya kara ce mudahana?
To fassara ce ba daidai ba nan kenan.
Kara. Nan fassara ce. Shi mudahana ai shine bayyana saɓanin abin da yake ranka.
Lalle. Na'am.
To kara shi ma bayyana saɓanin abin da yake ranka ne, shine kara.
Kai. Shi ne kara.
Shi kara ai kane wa mutum, shi kara kane wa mutum wani abu da baka kyautawa sai ya kauda kai, yana maka kauda kai akan abin saboda saboda wani abu, ko kana cin alfarmar wani, ko kana cin alfarmar wani ko wani abu dai, kuma har ma yana iya gaya ma wani ina maka kara ne, abin nan da kake mun ina maka kara saboda kaza kaza.
Gaskiya ne. Kau da kai. Eh, gaskiya. Gaskiya ne.
Shi ko mudahana wato shine ka ga abun ƙi ana yi kai shiru dan tsoron kada wani ya fushi, ko kuma dan kwaɗayin kana neman yardar su mutanen, shine mudahana.
Na'am.
So kara daban, kara daban, mudahana daban.
Gaskiya da bambanci.
Dan abin da malaman ma suka fi sai ka ji sun fi cewa maguɗi ma ake cewa maguɗi haka, saboda wato waddu law tudhinu fayudhinun, ko ka san akwai mudahana akwai mudarati.
Na'am. Eh.
Su kishiyoyi ne. Mudarati shi wannan abin yabo ne haka, barin yin wasu abubuwa don gudun tashin fitina, amma abubuwan da za a bari ba wajibabbu ba ne ba, ba barin wajibi ba, ba barin shi kuwa mudahana ka bar wajibi dan neman yardan mutane, dan ka samu yardar su ko dan kakka fusata su, shine mudahana.
Na'am.
Sannan abin da ya fi muni ma, gwanda ma mudahanar kararwa a ce a ɗan iya rufa, amma dai muhabati kuma ya fassara shi da tsoro. Wai Ibnu Taymiyya baya kara, kuma saboda ita kara in ka kore wa mutum ita kaman ka soke shi, saboda shi kara kamar abin yabo ne a urfi, ita kara
Na'am.
ba mazmumi ba ne. Saboda in ka kore wa mutum kara kace ba yi da kara, wani ba yi da kara, ka soke shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, to kaga to muhabati kuma ka fassara shi da tsoro, wala yuhabi sai ka ce wai baya tsoro. A'a, Ai kwata kwata ba abin da ai wala ya kafu za a ce me ya ga da muhabati da abin nan. Shi wato muhabati shine ka ɗau wani ka fifita shi akan wani saboda kusanci da kuke da shi, ko saboda wata maslaha, ko saboda son zuciya, kuma bai cancanci wannan abin da ka bashi ba. Kana da almajiri, kana da ɗanka, sai za a yi limanci, almajirin shine ya cika komai na sharuɗan limanci, sai ka ɗau ɗanka kuma bai cika sharuɗan ba, sai ka bawa ɗanka limancin saboda kusanci, dan saboda ɗanka ne ya fi kusanci da kai, ko saboda son zuciyarka, ko saboda wata maslaharka.
Na fahimta.
So wannan akan kowanne ka fifita wani akan wani akan abin da shi wanda ka fifita bai cancance shi ba, wancan ɗin shi ya cancanci abin, saboda son zuciya, saboda wato wata maslaha taka. Wannan shi ake cewa muhabati. So shi aka kore wa Ibnu Taymiyya, shi baya wannan. Ma'ana Ibnu Taymiyya cancanta yake dubawa kawai a abu, yana aje abu inda ya dace, ba ruwansa da kai makusancinsa ne a zo a sa ka abin da ba za ka iya yi ba saboda wannan mujarradin kusanci.
Eh, ba ruwansa da
Ka fahimta?
ba maguɗi kenan.
Ba ma yawwa, ba ma gudu, baya yin muhabati, baya yin mudahana. So amma shi honorable sai ya ce wai tsoro. So kaga wannan, sannan ita kanta kalmar sa'atu da'ira da ya fassara wasa'atu, ba shakka Qur'ani yayi amfani da wannan lahajar, wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a. Amma masanan luga wanda suka yi tadqiqi a luga suna ganin akwai wasu akwai alfarq ad-daqiq baina kalimati wasi'a da wasa'a. Kamar wato akwai inda ake amfani da ita a wajen ashiya madiya,
Na'am.
kamar wajen arziki din sai a ce sa'atul riziki, sa'atul baiti. Ka gane? Su kuma ashiya ma'anawiya sai a amfani da si'a din bil kasara, a ce si'atul ilimi, si'atul sadri, si'atul ba'i, sai a amfani da ita bi kasara, wanda in an nitsa cikin wanda duk da na ga shi ba laifin shi ba ne, mai ta haƙiƙi na littafin ya yi amfani da sa'atu ɗin, kuma gashi abin da aka raɓawa sa'atu ɗin ma'anawi ne, shai ne ma'anawi.
To fa.
To shai ne ma'anawi, saboda
Wato mai tahqiqin littafin yau shi ma ya zo.
yau shi ma wato kaga aka ce sa'atu da'ira, sa'atu da'iratihi. Kaga nan ana nufin yalwar da'irar Ibnu Taymiyya, me da'irar tashi da za a yi ba shai ne ma'anawi.
Gaskiya ne.
An ce sunani wal aqwali, so ake a ce ya san sunnoni, ya san maganganun malamai, yana da faɗin da'ira, faɗin ƙirji, yalwar ilimi, buɗe. Kaga shai ne ma'anawi.
Ilimi ba.
Yawwa, kaga shai ne ma'anawi. To amma dai a nan shi a iya ɗan ɗaga mai ƙafa saboda tunda haka aka wasalci, kuma shi kaga baya bincike kwata-kwata, kawai zuwa yake hau karatun. Ko to dai in an ce ana bincike dai gaskiya abin da yasa muke cewa baya binciken, wai kamar ɗan yabansa muke dan mu sabon makuzuri.
Gaskiya ne.
Ka gane? Kaga an ce an yi binciken kuma aka zo ana wannan
Ai gaskiya ya uzuri kenan. Za a yi uzuri bai bincika ba ne.
To ai shine kaga ana tafka nan da matsala gaskiyar magana.
Mun ga a ce an bincika kuma ba a fahimta ba.
To shine, ai shine. To sai mu sa audio na huɗu kenan.
Na huɗu.
Yawwa, eh, so nake mu sauka da wuri.
Bismillahi.
Innahu da'ima libtihali, domin shi Ibn Taymiyya mai yawan afe ne, ma'ana mai yawan gurfana gaban zatin Allah da nuna bai isa ba da kaskan da kai da kankan da kai. Kafiral istighatha, mai yawan neman tanyo da agajin gaggawa ne daga Allah. Qawiyyu tawakkuli, sannan mai ƙarfin tawakkali ne. Sabitul ja'shi, sannan mai ƙarfin zuciya ne. Lahu auradun wa azkarun yudminuha bi kaifiyatin, yana da wurududduka da kuma zikirarruka wanda suka tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake dawwama akan karanta su kamar yadda suka zo da kaifiyarsu, wa jam'iyya kuma a dunkulensu. Walahu min at-taraf al-akhir.
To a nan
Na'am.
an da kisi wa waihi, kuma wallahi wannan rabul an yi ƙarya, an yi ƙarya.
To fa.
An shega, an sharara ƙarya wallahi tallahi.
Ƙarya fa.
Wallahi ƙarya ya sharara, kuma kawai dan ya kare Ibnu Taymiyya. Ina gaya ma da a Jawahirul Ma'ani ya karanta wannan wajen yana da zikirai da auradai, sai ya ce ba na sunna ba. Billahi allazi da jawahir, amma nan kuma sai aka ce na sunna ne.
Gaskiya ne.
Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, in za mu bashi fan taɓa sama, za mu fito mai da auradan da Ibnu Taymiyya yake yi, kuma bai isa ya kawo su a sunna ba.
To fa.
In za a bashi fan taɓa sama, Ibnu Taymiyya yana da wurdan da wallahi ƙarya yake.
Na'am.
Izalar duniya, in akwai izala a lahira balle ma babu, in suka haɗu ba su isa su kawo gurin da za su kawo wannan wurdin na Ibnu Taymiyya a sunna ba, kuma ya lazumce shi yana yi. So kaga wannan ƙarya ce. Shi yasa ɗazu nake faɗa nake cewa shi akwai garaje, ga kuma shi baya bincike. Akwai garaje da hukunci, ga shi baya bincike.
Na'am.
To amma a nan a farko ya da kisi ba wai Allah ya ji kan babban malamin mu Professor Muhammad Sani Khamis. To yanzu su in aka yi irin wannan a gabansu sai ciwo ya kama su.
Amin, amin.
Sai ciwo ya kama su. So kaga shi yasa kaga alama su sun wani rabin ina ga kuwa saboda tsaba kishin Arabiya.
Saboda tsabar kishin Arabiya.
To ai an san billahi allazi la ilaha illa huwa da rashin fahimtar arabiyan nan sai ka zama dan ta'adda, sai ka kakkashe mutane, sai ka zubar da jinin al'umma annabi. Rashin sanin ta.
Gaskiya ne.
Ai mutane ne ba san illar rashin sanin Arabiya ba.
Ai ba za eh ai to ai ba za a fahimci nassi ba duka ba.
Ba za a fahimci nassi ba, za ka je kai ta kashe musulmi Alaji da sunan kai ka azatan ka iya karatu.
La hawla.
Nan ko rashin sanin ka Arabiya ya halaka ka, ka halaka ka halakar. Ka halaka ka halakar.
Yasibuna annahum yuhsinuna
Kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, kaga su Lawan Triumph da alamun tashin kiyama ne. So da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewar zaka ga an zo wani lokaci da malamai za su dinga Allah baya karɓar ilimi daga zuciyar, kamar ƙwace, ya ƙwace shi daga zuciyar malami, sai dai yana karɓe ilimi da karɓar da mutuwar malamai ne.
Allahu akbar. Intiza'an la yarfa'u al-ilma intiza'an bi qabd al-ulama'i.
Qabdul ulama. Saboda haka har sai ya zama ba malaman, sai mutane su riƙi ma shugabanni wanda suke jahilai. Yawwa, fatu bi ghairi ilmin fa dallu wa adallu, su ba da fatawa ba tare da ilimi ba, su fata su batar.
Juhalan ba to bi ghairi ilmi fadallu wa adallu.
To kaga su sutura duk alamun tashin kiyama ne. Yanzu a nan na farko kai shi tabi'i da matubu'i, ai tabi'i duk inda yake zaka samu yana bibiyar matubu'insa ne.
Fi raf'i wa khafdihi ba yani.
Wannan tun yawwa, wannan karatun tun a legal aka yi mana shi wallahi. Allah ya ji kan Malam Bashir Ramadan ba dan ya mutu ba.
Diploma Allahumma amin.
A duniya shine ya fara fahimtar da ni waɗannan attawabe ɗin. Kan sannan muka zo muka samu wani malamin mu a legal ɗin, Dr. Tijjani Tanko, shi ma shi in ya maka nahawu yadda kaga kanka ya yanka ya buɗe ya ciro kwakwalwarka yake maka uploading, haka zaka ji in ya maka nahawu. Saboda na karatun zai mayar maka da shi mutum ne, yayi tajsimin karatun, yayi tajridin sa, gashi ya zama yana kitaba da shi, haka zai wa nahawun ya zama yana kitaba da shi.
Na gane.
To haka aka yi mana karatun tawabi ɗin nan. A nan na fara gane tawabi ɗin nan tun a legal, ba a biyu ke ba, ba a masters da muke da sauran tun a college. So a nan a duba a gani abin da aka ce shi Ibnu Taymiyya ya ce
Eh.
innahu da'imul libtihali, amma honorable sai ya ce innahu da'imal libtihali, innahu da'imal libtihali wai kathira lishtigali.
Alhamdulillah ina
Aka ce da'ima libtihali, kuma aka ce kathira lishtigali, kasira listigasati kai.
Na'am.
Innahu da'ima fa, innahu da'imal libtihali kathira listighathati.
Na'am.
Wai kuma sai aka ce qawiyyu tawakkuli, saboda a nan an yi wasali.
An wasalce can bayan ba wasali. To wallahi tallahi har ba zan yanka bidiyon ba, saboda na ce to tunda aka yi wasalin nan, na san wani rabul in ya zo ya ji ya ce da'ima libtihali qawiyya listigasati ay kasira listigasati, to sai ga kuma an ce qawiyyu tawakkuli, zai dawo ya ce oh zai gyara. Wallahi sai da nace nan gurin da ya zo nan ya ga wasalin nan an ce qawiyyu tawakkuli, zai koma ya gyara bayan. Ai abun honorable abun ka ina gaya maka yanzu kawai yayi ya su kwane karatun nan a haka kawai ya tafi, ci ina ruwansa kawai, shi inda ya ga dama ya sa ruba, inda ya ga dama ya sa fata, dole a karɓi nahawun nan na Tirayim kawai haka za a yi shi karatu.
Gaskiya ne. Ta yaya wuce?
An ce qawiyan, aka ce qawiyyu tawakkuli sabitul ja'shi lahu awradun wa azkarun duniya.
A wannan shi
So wannan innahu da'imu libtihali ne saboda ɗalibai masu saurara. Kathiru listighathati qawiyyu tawakkuli sabitul ja'shi, duk sifofin Ibnu Taymiyya ne. Ita kuma shi kuma na'ati yana daga cikin tawabi.
Gaskiya ne.
Na'ati yana cikin tawabi. Saboda haka shi na'ati yana bin wato man'uti ko? Ya salam. To ai ana jin mu. So sai abu na biyu inda na ce honorable yayi ƙarya.
Eh, ana.
Honorable yayi ƙarya, ba shakka ya zumbulo ta wallahi tallahi.
To fa.
Misali ya ce babu wuridi. Wuridin da ibn an ce lahu awradun wa azkarun, yana da wuridai da zikirai da yake dawwama a kanta, sai aka ce da kaifiya daban-daban,
Eh.
da kaifiyoyi daban-daban wajen iya, wai sai ta yi wai zikiran nan na sunna ne. To bari mu ɗan ɗauki Ibnu Taymiyya yana yin wuridin Fatiha tun daga bayan asuba kusan har rabin rana, Fatiha kawai yake karantawa.
Na'am.
Ya kawo mana inda wannan wuridin ya zo a sunna, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zama tun bayan asuba har rana ya zama Fatiha kawai yake karantawa.
Ɗaya.
Ya kawo mana wannan. Dan ai ba sai mun ce masa ga inda malamin sa ne Ibnu Taymiyya, ba mun ce masa ga inda karatun yake ba, kada abin yayi yawa.
To fa. Manya, kaji manya. Eh, kaji manya.
Yawwa, to ai shine.
Ina jin ka.
Eh, so Fatiha, wurdin Fatiha da yake tun safe har rana, tun bayan asuba Fatiha kawai yake karantawa, a kawo mana inda wannan wurdin ya zo a sunna. Kak ku raina mana hankali mana, kak ku mai da muwa. Shikenan malaman wasu ne yan bid'a, ku malaman ku ba yan bid'a ba. Abinda malami na yake yi na wurdai, kai ma malamin ka yana yi, wanda wurdan nan ba a nassanta kaifiyarsu a sunna zahiran ba, amma zaka iya riƙar ta yadda zaka aiwatar da su a wasu nassoshin. Amma kuna kallo zikiran nan na Tijjaniya, la ilaha illallah ne, istighfari, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkaninsu umarni ya zo da a yi su, illa iyaka kaifiyoyi wanda su ma kaifiyoyin da aka ɗauka sai da aka kalli wani nassi ko na Qur'ani ko na hadisi aka tsara, lokaci sai da aka kalla aka tsara, yadda zaka gudanar da adadi sai da aka kalli nassoshi na hadisi aka tsara. To kai malamin ka yana da damar yayi haka, ya ƙirƙiri wurdansa wanda nassan ba a faɗe su ba, ya zauna lafiya. Shi shekul islam ne, kira ake ma a yi littafi guda dan a ji shi a koyi da shi, amma na wani kuma ɗan bid'a ne, maƙaryata, mayaudara. To ƙarya kake maƙaryaci, ka ce wai Ibnu Taymiyya wurdansa na sunna ne, wanda suka zo kai biyoyin din na sunna ne. Billahi allazi ƙarya kake, baka karatu ne baka.
Su ma masu littafin ban ga sun sa ba. Su ma masu littafin ba su rubuta suka ce na sunna ba, ba su ce auradi wurdai sunna gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa ba sa ba shi ne ba haka, haka ne, haka ne sai haka ne sai ba su sa ba, saboda shi ne ya shigo da abin ai dan ya gyara, wai saboda ya san gobe zan zo, ya san zan caccaki gurin, shine aka yi maza aka ce ni za ka yi wa lumbu-lumbu, ni za ka rufa ka ce wai zikirai na sunna wai wanda ba su saba wa sunna ba, ni za ka gaya wannan. To yanzu shi zikiran su bismillahi farrat da Ibnu Taymiyya ya ka shi kuma a sunnar wa ta zo?
Yanzu na haƙo da duk haƙo in mutum yana wai shi ko na ciwon kai ne ko na menene ne ko na ciwon kai ne.
Shi kuma zikirin menene?
Laƙani ne dai kulumboto irin na laƙani da suke cewa shirka da waye da waye da ake bayarwa an fitar an ba mutane. Ba ku san ya aka yi aka fitar ba, ku san hanyar da aka fitar ba.
To ai farrat aka ce ta gudu ko?
To ka gani, eh, to ai shine ai. Irin wannan zikiran.
Mallat kallat. Bismillahi mallat kallat.
Shine Shine fa wani kulumboto ne na Ibn Taymiyyah, irin tsohon lakanin nan ne na almajiranta da aka buga ya same shi yake ba da shi. Su wakila ya ardubula ma aki da yake bayarwa.
Na'am. Ya sama uqli.
Lakanin ko ya sama wa kali ko zubar da jini ne ana yi na hanci ne, na hanci ne.
Haƙo.
Haƙo.
A rubuta a nan ko? A rubuta mutum a goshi amma ka a rubuta da jinin haɓa.
Eh. Yawwa.
Ake yi.
To duk wannan makaryaci da suka ce mana wai zikiran sunna, wai yana da zikiran sunna. Sannan Ibn Taymiyyah nan yana da zikirin ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta kafa 40 tsakanin raka'atul fajr da asuba ake so kai maza maza kai kafa 40, in kana yi zuciyarka ba za ta mutu ba.
Gaskiya.
Ga adadi, ga lokaci, ga falala.
Gaskiya ne.
Ya ba da ɗariƙa shi ya zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Ga ɗariƙar Ibn Taymiyyah da ya bayar wadda ake yin ta ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta, ba aya ba hadisi. Amma saboda tsabagen rashin kunya shi yayi ya zauna lafiya, wani kuma yayi ya abu.
Gaskiya ne.
So ƙarya ne ka ce wai zikiransa wai iya wanda suka zo a sunna ne kawai yake. Billahi lazi ƙarya kake. Kuma in za a baka fan taɓa sama ka kawo mana inda wannan zikiran suka zo a sunna, billahi lazi sai dai a ɗauke, baka isa ka kawo ba. Ba mu saba irin wannan zancen ba, kai ka sani tirayen ba mu saba in mun zo muna maka irin wannan magana ba, amma dai nan ka shirga ƙarya ne wadda ba za a ƙyale ka akan ta ba.
Gaskiya ne. La hawla wala quwwata illa billah.
Shine magana. Yawwa, shine magana. Mun bar shi iya nan waɗannan wurdan ya kawo mana inda suka zo a sunna, ina ne inda suka zo wuridin Fatiha tun bayan asuba a yi har rana ta fito, ina lazumin la
Allah. Wato dama a karatun nan mun yi karatu sosai ba a jefa tahaddi ba, yau dai an jefa tahaddi kenan.
Mun ba da tahaddi ƙwarai kuwa.
To dama dai abin da na gani sunnar karatun shi malam, mu 'yan kallo masu sauraro, na zata a wannan lokacin za a zo da wani sabon abu, wato na kaman an gyare-gyare da fassara ko na li'irabi, yawwa, ko faɗar jan baƙi a kuskure.
Mun jefa Na. Gyara an yi update.
Na zata a wannan lokacin za mu samu cewa ba a yi su ba, an samu kaga canji, an samu ci gaba. To gashi kuma abun nan gaskiya dai zuwa dai yanzu dai Na ji kowanne an yi, akwai jan baƙin an yi shi ba daidai ba, ga nahu li'irabin ba daidai ba, kuma fassarar ma an yi su ba daidai ba.
Ba wani ba abin da ya canza.
Allah ya sa mu dace.
Wallahi wallahi
To wannan dai challenge malam yana buga challenge, ya ce a kawo masa wa'innan zikiran, a kawo su a sunna.
ba Yawwa.
Eh, in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ji ko zai zo ko zai yiwu za a kawo su ko ba za a kawo. Shi ilimi faɗi ne da shi, amma dai malam ya buga challenge. Na'am, akramakallah.
Wallahi yawwa, to sai bidiyo na biyar.
Na biyar. Bismillah. Shi ma bara mu ji. Bismillah. Sautin ne baya zuwa sosai sai na durƙusa.
Fi sab'ati ayyamin, sai da ya tafiyar kwana 7 kan ya isa. Wa dakhala al-qahirata, ya shiga birnin al-qahira, fil yawmi thamin, a rana ta 8, yawm al-ithnain, wanda ita ce ranar Litinin, hadi ashara Jumadal ula, 11 ga watan Jumadal ula. Wa atlabul misriyina dakhila, a lokacin manya-manyan shugabannin sojoji na ƙasar Misra da kuma masu faɗa a ji suna nan. Wa qad dakhala sultan al-malik an-nasir, Sheikhul Islam ya shiga wajen sarki Malik an-Nasir, fajtama bi arkani daula, ya gamu da manya-manyan kusoshin gwamnati.
Ko alama na an da ki Siba wayya anan, an ci mutuncin Siba wayya anan, billahi lazi.
Na'am.
Babu yadda za a yi ɗan Arabiya ya yafa wannan abin da aka yi a gurin nan.
Akramakallah, akramakallah, akramakallah.
An ci mutuncin mu a gurin nan wallahi.
Na'am malam.
Allah ya sauke wallahi tallahi.
Amin.
Wannan mutum ya shagala da ya je ya koyi Ajurumiyya da sumul hatil i'rab ya fi masa ya zo ya wannan harkar, billahi lazi. Har ga Allah nake faɗar wannan. Mutum ya shagala ya je ya koyi milhatul i'rab da su Ajurumiyya, ya tantance yadda ake jan baki, ya fi masa mutunci. Ana zubarwa da kansa mutunci yake. Kuma ina gaya maka Triumph fa da kake gani, daga ɗabaka su Dr. Sani a Izala fa sai fa su. Daga ɗabaka su Dr. Sani a Izala sai fa su Triumph.
Kai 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 kai.
Kuma wannan A ɗabaka ta biyu suke.
Ɗabaka ta biyu kenan.
Kuma wannan abin da Triumph yake, ina gaya maka, wannan tafka-tafkar da Triumph yake a hakan za ka taro izalan nan su 100, billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda yake ɗin da muke ga kama shi, su wallahi ba za su iya ba. Masu bala manyan rigunan nan kana gani suna ta wafutuka a hakan a izala, a hakan a izala shi wannan yana ƙoƙari a hakan, ina gaya ma. A hakan a izala shi yana ƙoƙari a riɓewar da suke da ita. Billahi allazi zan gaya maka kitatuman su, na rantse maka da Allah yadda yake jan bakin ake wannan tafka-tafkar a faɗi can a tashi nan, wallahi su ba za su iya haka ba.
To akramakallah, ai dama kowa kuka tsaya kuka saurare shi za ku san ai mustawansa, saboda ku ne kuka sani abubuwan.
To wallahi tallahi a hakan da kake gani ake wannan tafka-tafkar yadda yake biya da Jawahirul Ma'ani da wasani. Jawahirul Ma'ani da wasani. Ina tabbatar maka da an ci gaba da nadarin fikiri ɗin nan. To da ana nan ana yin talibi kirahu yana yaye budurcinta, da ana nan ana wannan fasarar ta yin talibi kirahu, ina gaya maka da an ci gaba da nadarin fikiri ɗin nan. Abin ba zai yi. To inda Allah ya taimako a cikin malaman na izala masu taimaka masa, tunda ka san su dubu suke yi gaba ɗaya. Akan mutum suna ganin ai in zai taimaki da awa ba, ai wannan karatun nasa ina gaya maka ba wani irin ɗauki da ba a kaiwa, duk da kai da kake ganin sa yana fitowa a lalacen nan haka karatun a daki can a daki nan, to ba wanda ba ya kawo ɗauki. Eh, ba wanda ba ya kawo ɗauki. Izala, ƙarfin izala ne.
Ba ai yuyuyu kenan. A ce a haɗa ai wannan aiki, amma aiki ya fito a wannan raga-raga haka.
Ai ƙwarai kuwa ina gaya maka. Kwarai kuwa zan iya gaya maka wanda zai iya irin wannan da yake yi a izala, to da ɗan hannu zaka faɗe su, ba za ka iya cika hannunka ba.
Tashin hankali.
Ba za ka iya cika hannunka ba, ina gaya maka a izalan nan wanda zai iya wanda yake so amma ka duba ka ga yadda ake tafka tafka.
aka ce da
To kuma waɗannan wai su ne masu hukunta malamai su ce wai an yi daidai nan ba a yi daidai ba, kai ka san kiyama ta taho. To a bidiyon nan ya ce a ɗalabul misri ne, wai sai ce manya-manyan sojojin Misra. To me zai sa a ce jundu kalmar
gaskiya ne.
Me zai sa ba za a amfani da runduna ba sai a kawo wai adilab? Adilab masu shi ba adilab, in an ce adilabul misriyin, wato masu kawo kuka gurin shugabanni. Masu kawo kuka gun shugabanni. Gidan sarki ne aka taro sai ce bari ka ji wai, amma wai honorable sai ce wai masu wai manya-manyan sojojin Misira. Kai wallahi yana ban dariya ni kaɗai a ɗaki in ya yi wata maganar sai in sha dariya. Bari ka ji yadda asalin maganar take. Sai aka ce a rakibar Shehu Ibnu Taymiyya ya hau abin hawa zuwa rundunar Misra a cikin kwana 7. To shi da aka ce zuwa rundunar Misra ɗin nan, wannan ne ya ɗauke shi a zatansa cewar to a dalab ɗin nan tunda aka ce runduna kuma an ce Ibnu Taymiyya gurin rundunar Misra ya tafi. To shine sai zata a dalab ɗin nan to rundunar ko baka ji ba. Rakiba Shehu wasara alal baridi ilal jaishil misri fi sab'ati ayyami wa dakhala al qahirata fil yawmi thamin yawm al ithnain hadi ashara jumada ula, jumada ula. Sai aka ce wa adlabul misriyina. To ai an ce dama Ibnu Taymiyya gun jaishil misri ya tafi.
To ya ce ya shiga Misra wa adila, ya shiga Cairo wa adilabul misriyina dakila. Sai ya ce wai sojojin Misra suna hawa da Allah. Adilab masu ka kuka gidan sarki. Yanzu ka je gidan sarki, na san dai ai an san yadda tsarin gidan sarki yake. In ka je gidan sarki zaka tadda mutane, waɗannan mutanen su ake cewa adilabu a larabci. Daga fa buƙata ne, daga ɗalabu ne, kalmar dai ta ɗalabu ɗin ita ce ta rikice masa. Daga ɗalabu ne. Yanzu aka ce ɗalabatul mujtama, ai hawa'ij ɗin su kenan ko ɗalabatul mujtama, hajo bukatun su kenan. To a ɗalab mutane masu kawo kuka, wannan in ya zo ya ga sarki abin da zai ce abinci ne ba mu da shi, yalla bai a taimaka. Wannan in ya zo zai ce a unguwanmu an samu matsala kaza, wannan zai ce kaza. Waɗannan su ake cewa adala masu kawo kuka. To sai aka ce waɗannan masu kawo kukan suna fada. Wada khalal wada khal wa qad dakhala sultanu al malikun nasir. A lokacin da masu kukan nan suke fada, sai sarki Malikun Nasir ya shigo. Wai shi kuma sai ya ce wa qad dakhala sultanal malikan nasira. Wai Ibnu Taymiyya ya shiga gurin. To yanzu saboda Allah ya za a yi dakala? To shikenan muƙaddara ai yana nuna cewar fa'ilin an shafe shi, mahazufi ne. To mu ɗauka muƙaddara mu dawo da fa'ilin. Wa qad dakhala Ibnu Taymiyata, sai a ce almalikan nasira, saboda tsabar rakaka. Wa qad dakhala Ibnu Taymiyata almalikan nasira, Ibnu Taymiyya ya shiga malikun nasir kenan, ya shige shi, sun zama ɗaya. Ai kai ka san abun bai yi ba. Wa qad dakhala, in so kake ka ce Ibnu Taymiyya ne ya shiga wajen malik Allah, dole ka kawo ala. Wa iz dakalu ala Dawuda fa fazi'a minhu. Gashi nan Qur'ani ya koya maka, sai ka sa ta'adda, sai ba zai ta'adda a wannan yanayin ba, sai ka yi hada shi da harful jar. Saboda haka sai ka ce wa qad dakhala Ibnu Taymiyata ala sultanil malikin nasir. Wannan larabci ya fita Kufa da Basara. Amma ka ce wai wa qad dakhala sultanal malikan nasira, sai ka ce gida. Saboda Allah, shi sultanal malikan nasira gida ne Ibnu Taymiyyah ya shiga? So wannan akwai abun takaici, wanda yake da wannan ya fi kyautuwa ya shiga da gyaran larabcinsa, ya san fa'ili, ya san maf'uli, ya san abin da yake ta'adda da kansa da abin da ko da muta'addi ne, ai da kala muta'addi ne, amma kuma akwai wasu ahwal da za su zo kuma ba zai yi ta'addan directly ba, sai dai ya yi da wasu da harfin jar. Kama a nan gurin ga Qur'an ne ya faɗa iz dakalu ala Dawuda fa fazi'a minhu qalu la takhaf ko khasmani baga ba'duna ala ba'd. Gashi nan Qur'ani ya gwada mana yadda ta ta'adda kalmar da kala din, gashi nan ta ta'adda da wasu da harfin jar. So ya kamata irin waɗannan abubuwa a ce wato an wuce su. So wannan shine gyararrakin da muka yi a wannan. Kuma na ga kamar network ɗin sai ya ɗauke. Akwai audio guda ɗaya da ya rage na Jawahirul Ma'ani wanda za mu ɗan tattauna a kai, sai a mana afuwa, amma dare ya yi. Ina ga Sayyidi yana ƙoƙarin dawowa. Yawwa, Sayyidi network ɗinsa ya ɗauke. Gashi muna da karatu a Jawahir guda ɗaya.
Assalamu alaikum.
Yawwa, ahlan bika Sayyidi.
Yawwa, wannan ɗina ne network ɗin ne ya ɗauke ma ya sauke ni.
Eh, na gani. To ai yanzu saura wasu bidiyo guda biyu a tare zaka sa mana su dan saƙon su ƙwaya ɗaya ne. Mu rufe.
Ok, Jawahiru kenan.
Yawa Jawahir ba.
To bismillah.
Wannan magana hadisul ahad ne, ma'ana magana ce wacce in banda Shehu Tijjani babu inda zaka same ta, kuma in banda a cikin littafin Jawahirul Ma'ani babu inda zaka samu wannan sanadin. To amma abun mamaki, waɗanda suke musun hadisan ahad wanda suka zo daga bakin sahabbai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma sun yarda da wannan. To sai ce wa huwa laqana Aba Abdullahi Sharif.
To sai a sa na gaba ko?
Labarin abin da ya faru tsakanin Shehu Tijjani da Mahmudul Kurdi na ijaza da ya bashi na cewa wai wannan sanadi tiryan tiryan tun daga Allah har izuwa kan manzon Allah, tun har izuwa Jibril, har manzon Allah, har izuwa kansa, wai na ɗariƙar Khalwatiyya. To kaga kamar yadda na faɗa, wannan magana iftira'un ne Allah, ƙarya ce ga Allah. Domin baka cewa Allah ya saukar da abu ko ya bawa wani wani abu sai in kana da nassi. Kamar Ƙur'ani ne, yanzu za mu ce Allah ya saukarwa da manzo Allah Ƙur'ani ta hanyar mala'ika Jibrilu, to sai mu karanto ayoyin da suka faɗi haka. Ubangiji ya ce man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Haka ya ce nazzala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Haka ya ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyusabbita bihi alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. To amma wata ɗariƙa a ce wai Allah ya ba wa mala'ika Jibrilu ita, shi kuma ya zo ya ba wa annabi, kuma annabi ya ba wa wani daga cikin sahabbai, kuma babu nassinta la a Ƙur'ani wala a hadisi. To wannan mafi girman ƙarya kenan da aka yi wa Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha haramun wa hadha halalun wa hadha haram litabtaru ala Allahi al-kadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Daka irin wannan shaci faɗi da wannan ƙaryace-ƙaryace a cikin ɗariƙa suna da asali, irin yadda za mu ga yanzu da yawa matasa suna faɗa, domin abu ne wanda an samu shehunnai ma suna faɗa, ba aya ba hadisi, mutum sai ya ce Allah ya ce masa kaza ko Allah ya yi kaza ko mala'ika Jibrilu ne ya kawo wa wani abu kaza kaza, kuma babu nassi na Ƙur'ani ko nassi na ingantaccen hadisi. To saboda mun faɗi cewa daman yau ba za mu tsawaita ba, lokacin namu ba shi da yawa, za mu dakata a nan saboda mu ba da dama ga waɗanda za su yi tambaya ko za su yi ƙarin haske game da abin da muka karanta a yau.
So magana ta farko shine cewar wai ahad ne, yana so ya soki Maulana Professor ne. Sai ka san su 'yan izala suna da wata ɗabi'a ta farfaganda da sharri da ƙage da canja maka magana. Wai Professor Ibrahim Makari kamar yana wato wani wata kamar da'awa yake yi ta wajen a daina yadda da hadisai. Ka ji dan Allah da ka ji ba wannan matsalar ta alkhabarul ahad.
Eh.
Ka san su ba za su iya yaƙar ka gaskiya da gaskiya ba, su wallahi ba za su iya ba. Sun san an fi su gaskiya, sai dai su yi ƙarya, sai dai su yi ƙarya a shirya ma zance, a lauya ma a ce haka ka faɗa.
Eh. La hawla wala quwwata.
In gaskiya da gaskiya za a yi, sun san ba za su ba.
La hawla.
Amma yanzu wannan abin da ya faɗa wa Profesa Makari, to ai kaga za a tsaya a gaban Allah cewa wai yaƙi yake da hadisai, wai a daina yadda da hadisai. Daga magana ci cewa hadisai alkabarul ahad, magana fazan ni subut ɗin nan ce da ake.
Gaskiya ne.
Ita ce fa wannan matsalar ba. Profesa Makari ne ya fara ta a duniya. Wannan ba matsala ce da za mu ja ta ba, domin sai dai Abul Fati Sani Attijani ya ba ta haƙƙin ta yadda ya kamata a cikin tafsiran azumi. So ba mu da buƙatar ƙara komai akan yadda ya tattauna matsalar a cikin watan azumi na Ramadan.
Alhamdulillah.
So ba za mu tsawaita da wannan ba, amma dai abin da za mu faɗa irin yadda izala suke da kamanceceniya da Yahudu. Yahudu sai da makirci za su yaƙe ka, sai dai su maka makirci, su shirya maka makirci, su shirya maka tubu.
To.
So duk wani abin da ake na shirya wa Profesa makirci, kujerar limancin Abuja suke neman ta. Kuma fa shi fa Profesa ta suka yi ba su yadda ya limance su ba. A ƙa'ida shi za a ba chief imam, shine a ƙa'ida.
Eh.
Ba wani tsarin Abuja, ba wai limamai ake ba, da limami ne da na'ibi.
Amma da abin ya zo kan profesa zai zama limami, suka yi tsallan baɗake, ba su yadda ba wallahi. Aka yi jarraba duk ya kada su. Kwanan nan Sambarga cikin sunansa ko Malam Sambarga cikin, ina ga sunansa kenan, ya ce shi ya maka jarraba, ya ce duk da shi ba zai yi ha'inci ba, tunda profesa ne ya ce ya rubuta mai ya ci.
Eh. Allahu akbar.
Haka ya faɗa, bidiyon ya ta yawo. Jarraba aka yi duk suwa na su ƙoƙa su ƙoƙa.
A ya kamata ku ga bidiyon nan.
Ya lallai ya faɗa a bidiyo, ya faɗa wallahi, ya ce profesa ne ya ci jarrabawa. Ya duk su o'o su o'o su o'o da suwana da suwana, duk an shiga jarrabawa ana kwaɗayin limancin babban kujera ta Central Bank. Kaya ne ai. So ba a samu ba. To amma duk da kujerar Central Bank ɗin ba ta samu ba, kamar yadda su kallon da suke mata kenan. Ba laifi ba, kuskure yayi ba wanda ya ce Central Bank ɗin. Su kallon da suke mata kenan, matsayinta a da'awa ya kai Central Bank, ya kai a kai ka Central Bank. Ba kuskure suka yi ba. Haka suke, ba kuskure ba. Kallon da suke mata kenan ta na hakika.
Kallon kuɗi ake mata kenan.
Eh, babban kujera ta ƙasa, babban kujera ta Central Bank. To kallon da suke mata kenan.
Mun tsumemiya ma.
Yawwa, sun san nan guri ne na shugaban ƙasa, guri ne na ministoci, guri ne na daraktoci, MD MD, yan majalisu, waye waye, duk nan za a zo gaban ka a zube kana huɗu ba alaji. Sun san hanyoyin da ake bi a tara kuɗi, mutanen da a karɓi kuɗi sun san hanyoyin income. Ina tabbatar maka yadda za a yi a bi ka a kwamushe ka a yan karɓe ma yan dalolinka da yan kuɗaɗenka, sun ƙware. So shi yasa wannan kujerar, duk wannan ƙirƙirar ƙagen ko ba su taɓa daina ba. Wannan ƙirƙirar ƙagen da ake wa Profesa Makari, duk wannan kujerar Central Bank ɗin shine ba zai yaƙu da gaskiya da gaskiya ba. To sai aka koma cewar da ya yi magana a sauya man maganarsa. Ha ba haka ba, zanni subutu zanni dilala, shi wanda ya ɗauko rigimar ma yana cewa ya fi shekara 20 yana koyar da ita.
La hawla wala quwwata.
Da profesan ya yi wata 'yar tsabga, amma shi wannan tsabga ya ji.
La.
A tsabga ya ji, amma a tsabga ya ji, ai tsabga ya ji. Eh, a tsabga ya ji, shi ne yasa ya faɗa haka.
Ayyo. Yo ya fi shekara 20 yana koyar da ita kenan kuma ya canja ta?
Amma kuma wani ya faɗa ya zo kuma yake so ya yaƙe shi akan cewar kamar shi ya ƙirƙire ta.
Ai shi ne abin da nake so in ce.
Da ya ji tsabga kuma shi ne ya fi shekara 20 yana koyar da ita.
A ba a kyauta ba, ba a kyauta ba, gaskiya ba a kyauta ba.
Ba a kyauta ba. Sau kaga malami bai kamata a same shi da wannan sifar ba. So wannan kenan, wannan point ɗin. Na biyu kuma, shi Triumph shi waya jin kunyar a ce Allah ya laƙantawa Jibril, Jibril ya laƙantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya laƙanta Sayyidina Ali. Bai yi bincike ba kawai ya zo ya ce wannan ƙarya ne ba tare da bincike ba, ba jin kunyar haka. Har ka jajjawo ayoyin gaba ɗaya a kansa suke aiki, baya jin kunya.
Gaskiya dai bai kamata ya kamata ka bincika.
To in baka sani ba, da ya sani farko za ka fara binciken, sai ka bincike me aka laƙana.
Gaskiya ne.
Abin da ya kamata ya bincika kenan. Me aka lakana?
Gaskiya ne.
Ko mutanen nan me suke nufi da talqini nan, har da za a fito a rubuta a ce Allah ne ya lakana Jibrilu, Jibrilu ya lakanawa, ya lakana.
Ya kamata a fara bincike kafin a yi musara'a cikin inkari.
To abin nan ya kamata. To amma garaje ne da shi ko baya bincike. To baka ji nan honorable, da kai da masu saurare, yadda aka faɗa ɗin nan, Allah ne ya laƙana wa Jibrilu, Jibrilu ya laƙana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ayya. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na farko, kalmar ba wata bace, la ilaha illallah ce. Kalwatiya shine ɗari, shine wannan ɗinta, la ilaha illallah shine ɗariƙar su.
Allahu akbar. Allahu akbar.
In suka ci gaba, suka ci gaba, wani lokacin sai a koma zikirul fardi, Allah Allah Allah. To menene, ina ne inda Jibril Allah ya laƙana wa Jibrilu? Shine ayar da za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam talqinin da ita, Jibrilu ne ya kawo ta.
Yawo.
Ayar da ka kawo, innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika
Litaku.
litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. To ayar da ka kaɗin haka ne, ai fa alamannahu la ilaha illallah, ka ce ta daga ayoyin da Jibril ya kawo.
Ba zai yiwu ba.
To wannan ayar fa'alam, ka san annahu, lamarin da sha'anin, la ilaha illallah shine asalu talqini, Allah shi ya laƙana wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mala'ika Jibril.
Na'am.
Ta hanyar mala'ika Jibrilu.
Na'am.
To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya laƙana wa Sayyidina Ali. Abinda zaka ce sai ka ce ai hadisin, eh akwai hadisin amma bai inganta ba. Wannan kuma amma ka zo ka ce ƙarya ne kaza kaza ba tare da ka je kai bincike ba.
Gaskiya ne.
Akwai hadisi wanda Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda ya ce na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nace ya Rasulullah madariqu ila Allah, sai ya ce madariqu ila Allah ta'ala al-aqrab wa ashal, wace hanya ce zuwa ga Allah wadda tafi kowace saurin kai bawa zuwa ga Allah da saduwa da Allah? Faqala sai manzo Allah ya ce ya Ali, ya Ali, alayka bi mudawamati dhikrillahi sirran wa jaharan, ka lazumci ambatan Allah a ɓoye da bayyane.
Na'am. Allah.
Fa qultu, sai na ce ya kullun nasi yadhkuruna Allah, ya Rasulullah ai kowa yana zikiri, so nake ka ban wani abu ni daban da zan fa kassani bi shay'in, ka keɓance ni da wani abu. Qala, sai manzo sai ce ya Ali, ya Ali, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah, mafificin abin da na faɗa ni da annabawa na kafin ni la ilaha illallah. Sun maƙala, sannan manzo Allah ce la taqumu sa'atu ala wajhil ardi man yaqul la ilaha illa alqiyama ba ta shi ba a ban ƙasa akwai faɗan la ilaha illallah. Wannan hadisin yana da rauni ta ɓangaren isnadinsa, wanda wannan ya kawo shi a cikin ar-risalar Qushairiyya, Imamu Abdul Karim al-Qushairi, Imamu Sha'rani ya kawo shi cikin tabaqat nasa, Tabaqatul Kubra ta Imamu Sha'rani.
Na'am.
Saboda haka wato shi wannan hadisin shine asalin talqinin. Akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa a da ya faɗa haka ya ce to ya Ali, rufe idan ka ce la ilaha illallah. Da ya rufe ya faɗa ya ce la ilaha illallah, ya laƙana masa wannan la ilaha illallah wanda Allah ya laƙana Jibrilu, Jibrilu ya zo ya laƙana Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya laƙana Sayyidina Ali. Akwai riwayar da ta zo da haka wanda Yusuf al-Kauzani dan karni na shida ne, shine ya ce to a wannan lokacin ne ita wannan talqinin sai ta ci gaba, kuma an riga an sani akwai salsala ta hadisai kamar al-hadis al-musalsal bil mahabba da manzo Allah ya ce da Mu'az ina son ka kakka bari a gurbin sallah, Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
Na'am. Gaskiya.
Shi ma sai na wannan Abdullahi dan Mas'ud da zai bawa wani, ko sai na Mu'az ko Abdullahi dan Mas'ud da zai bawa wani, shi ma sai da ya ce masa ina son ka, kakka bar faɗin kaza kaza kamar yadda annabi ya gaya mu. Shi ma haka ya gaya wa na gaba, shi ma haka har salsalar ta zo har zuwa mu, alhamdulillah mu mun samu. So shi ma wannan talqinin haka ya dinga tafiya, wanda duk zai ba da hadisin sai ya ba da shi a irin wannan talqinin.
Alhamdulillah.
Shine aka ce wannan ya lakana sayyidina Hussein, wannan ya lakana wa Hassan al-Basri, wannan ya lakana wa waye, wannan ya lakana wa Ma'ruful Karkhi, Habibul Ajami, Ma'ruful Karkhi, Sariyu Saqati, Imamu Junaid. Daga nan kuma abu ya watsu, abu ya rasantu kowanne a lokacin da ake cewa Sayyidu Da'iba. To wannan shi ake nufi asalin waccan ayar ta alaman la ilaha illallah da kuma wannan hadisan na abu, shi ake nufi da wancan talqinin.
Na'am.
Kuma in kana ilimin hadisi zaka ga hadisan da suka zo akan irin waɗannan tsarin, wane yau wane kaza, ko in dukan cinya ne ko in menene, a zo a yi wanda ake ce musu hadisul musalsal, duk akwai wannan in kana karatu. Iyaka ka ce bai inganta ba, amma ka bugi kirge ka ce a Jawahirul Ma'ani an yi wa Allah ƙarya, babban ƙarya, kai ne babban maƙaryaci jahili wanda baka bincike, baka zuwa kai bincike, kawai ka shigo kan cikin matsala ta malamai, malam ka shigo matsala da tafi ƙarfin ka, ta wuce abin nan ɗinka, ka ce za ka yi magana. So ɗan uwa, mun shigo a gurguje, mu dakata a nan.
Allah ya saka da.
Kuma ka san mun sha lemon zaƙi kafin mu hau karatun nan, kuma ba mu ci abinci ba. Saboda haka kuma ga abinci an ce an kawo, masu waya su mana afuwa zuwa wani satin mana, ko ya kace?
To Allah ya nuna mana. Abin da zan ce dama kenan, ai afuwa mu ɗaga kaman ko ɗaya ko haka, amma dai su yi haƙuri kawai, in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora sai a buɗe waya sai a
Ko to wallahi dai eh ni da kai duk ba ma gida, duk muna dawa, ga 12 ta taho.
eh gaskiya ne.
Yauwa sai wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ai mana addu'a.
To Fatiha da salatul fatiha. Bismillah. Fatiha wa gurbin.
Wa ala alihi haqqa qadrihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillah.